Kai Sanata Rufa'i Sani Hanga, kai ne cikakken mucuci, makiri, kuma mutumin banza. Ai ku ne manyan makirai, macuta a cikin al'umma. Da kai Sanata Rufa'i Sani Hanga da Sunusi Siraja Kwankwaso, ku ne manyan makirai marasa mutunci. A taɓa halittar wani sanata Kano Central irin wannan rubabban Sanata Rufa'i Sani Hanga ba. Wanda ya ce zai ci mutuncin Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai mun ci mutuncin sa, na rantsi da girman Allah. Ya shi kai daga ina? From where? Wanda abu da ku yi, wallahi tallahi mun zo daga Kano, mu delegation ɗin mu aka yi daga INEC. Wannan ai ba zaɓe aka yi ba, an yi kaci ba kaci ba wannan. Saboda haka za mu yi kira da hukumar zaɓe ta soke wani. Kai isa ka sa kai, who are you? Wai kai Sanata Rufa'i Sani Hanga, kai ne cikakken mucuci, makiri, kuma mutumin banza. Kuma kai da Kano yanzu ka ɗauki mutum mai daraja, mai kima, wanda shine lamba ɗaya, wanda shine Allah ya daraja ya ɗaukaka, kowa a ƙarƙashinsa yake, kuma kai ne mara mutunci. Ai maganan gano da za ka zo ka dinga yi, ko ɗanka shi ma makiri ya zo ya dinga yi, wai yau da ɗa wai da uba sun zama 'yan jagaliya, sun zama sojojin baka. To wai shin lokacin da muke yin maganganun nan muke cewa a zo, Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kai, duk makircin da za ku shirya wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah zai wanke shi. Duk wulaƙancin da za ku sa a yi wa Abba Kabir Yusuf, Allah zai wanke shi. Amma ba a taɓa halittar wani sanata Kano Central irin wannan rubabban Sanata Rufa'i Sani Hanga ba. Yau a ce wai saboda lalacewa, mutumin da aka ci maka zaɓe, mutumin da aka baka kuɗin zaɓe baka da shi, mutumin da aka haɗa maka al'ummar da suka zaɓe ka, in dandan ta kai ne yan baccinka baka iya zubar da shi don kada mutane su ga yankan baccinka, ballantana ka ɗauki wani abu da zaka ci ka sama wa al'umma ko ka sama wa 'ya'yan talaka ci gaba. To wannan gabar dama ita muke jira, kuma ga ta tazo, kuma Allah ya haɗa mu da kai. Haɗuwar da a siyasa, tashin hankalin da zai same ka na siyasa a wannan gabar, tarihin munin siyasa wanda za mu yi bankaɗa mu fito da shi na Sanata Rufa'i Sani Hanga, wallahi sai an rufa maka bargon da in aka tura ka wani ramin, wallahi ba za ka ƙara fitowa a siyasa ba.
Soja, baka ganin abin da shi sanatan yake faɗa, shawara ibawa mai girma gwamna akan abubuwan da yake ganin su ne cancanta?
Ya isa ya ba wa gwamna shawara? Shi asuwa, shi waye? Who are you kai Sanata Rufa'i Sani Hanga? Kuma from where? Ai shawara ana karɓar ta ne daga hannun wanda bai baku ba, wanda bai bugu ba, wanda kuma ba a san shi akan haɗa makirci da makirce makirce ba cikin al'umma. Wa ake zargi, wa ake tunani da kai da Sunusi Siraja Kwankwaso ku ne waɗanda ake tunanin kun haddasa wannan bala'in? Ka taɓa jin wani waje da Injiniya Abba Kabir Yusuf har ya iya fitowa ya ƙalubalanci Madugu ko ya ci mutuncin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Ai ku ne manyan makirai, macuta a cikin al'umma. Da kai Sanata Rufa'i Sani Hanga da Sunusi Siraja Kwankwaso, ku ne manyan makirai marasa mutunci.
Soja, ka a kalli cewa saboda gwamna ya shigo jam'iyyar ku shine kuke karewa, su suna ganin waccan tafiyar Jagora.
Kamar yaya? Kamar yaya gwamna ya shigo jam'iyyar mu?
Jagora.
Gwamna Allah ne ya karɓe shi daga hannu. Allah ne ya karɓe shi daga hannun waɗannan makiran, Sunusi Siraja Kwankwaso da Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Yanzu a kira su haka, su ne suna daga cikin na gaba gaba da aka samu
Wallahi. Uba bai fi uba ba. Duk wanda ya ce zai ci mutuncin Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai mun ci mutuncin sa, na rantsi da girman Allah. Yau wannan yaron tambuleke tambuleken yaron nan, ka zo ka dinga surutai sai ka ce ka ƙone aka, kuma dama akan ka ƙone. Kai ne approval Samir Rufa'i Sani Hanga, kai ne yawon zirga-zirgar empowerment, kai ne duk wata hanya da al'ummar Kano Central za su samu ci gaba Ka ƙi yadda ka ɗauke ta domin kada al'umma su amfana. Rufa'i Sani Hangan nan ya kalli mutuncin gwamna lamba ɗaya a jihar Kano, wai ce masa bayi da mutunci. Kai ne baka da mutunci.
To amma
Kuma ya kalli gwamna, wai yake kallon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wai yake ce masa wai makiri. Kai ne babban makiri. Kuma bari mu aika maka da wani saƙo na gaggawa don ka san ba ma shakka ka, ba ma tsoronka, da kake cewa wai idan an zo wajen Injiniya Abba Kabir Yusuf wai ya taimaki al'umma, wai sai ya ce wai Madugu ne ya hana. A ina gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗa? Wannan sanatan fa da aka ritsa shi a wani kamfen da aka turban Madobi, saboda ba shi da ta'i da bayi da mutunci, aka tarbo su ta nan, suka kasa inda za su shiga, suka faɗa shagon wa'yansu yara. Aka tarfa shi, aka tambaye shi, "Kai daga ina? From where?"
Wanda abu da ku yi, wallahi tallahi mun zo daga Kano, mu delegation ɗinmu aka yi daga INEC. Wannan ai ba zaɓe aka yi ba, an yi kaci ba kaci ba wannan. Saboda haka za mu yi kira da hukumar zaɓe ta soke wani.
Kai isa ka sa kai, who are you? Why? Kai yana magana kamar ya ƙone a kabe ma san ma me yake faɗa ba. Kuma haka fa wasu 'yan gwagwarmaya suka je ofis ɗinsa a Abuja.
Wai wannan, wai ai na san kai ne shugaban wata ƙungiya a ku tsaye da ƙafa ko wai wannan abu ya ba ku kuɗi ko menene, ku je ku ci mutuncin mu, ku ci mutuncin jagora.
Kai ka isa ka ce kai ka is duk wulaƙancin da ake wa Injiniya Abba Kabir Yusuf a yanzu, wa yake ɗaukar nauyi? Kai ake zargi. Wa yake empowerment ɗin mutane a cikin mutuncin gwamna? Kai ake zargi. Sunusi kuma kai ma mun zo kanka, ga mu ga ka, mu da kai shege ka fasa. Wannan Sunusin na farko, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo a matsayin gwamna, Sunusi Siraja Kwankwaso rigunansa sun koɗe, sadaka riga ake bashi. Motarsa da yake hawa hayaƙi take in yana tafiya. Fatar jikinsa ta koma kamar kada saboda karci karci. Yau ga yanan ya zama bulbul saboda darajar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Lokacin da kafin gwamna Abba Kabir Yusuf ya zo kan gwamnati, gidansa ma fentin gidansa wallahi duk ya koɗe. Amma wai yau duk wata sutura da Allah yake yi, Allah ya yi wa Sunusi Siraja Kwankwaso. Kuma da irin almundahanonin da ake zargin ka, waɗanda za a ba mu su a rubuce a rahoton, za mu zo mu gaya al'umma. Shigarka cikin al'umma ma sai ka zama wallahi ka daina shiga cikin mutane. Kuma duk iskanci da mana'isar da za ku shirya wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, ai ba mu zo gaba, ai ba mu zo gaba bane, ai yanzu muka zo gabar. Shege ka fasa mu da ku. Duk wanda ya ce kule a wannan harkar, mun ce macas wallahi. Ko ka zo ka ci mutuncin gwamna, ko ka zo ka ci mutuncin gwamnatin gwamna, ai ba a halicce ka ba ka isa ba. Kai ne babban mara mutunci, kai ne babban makiri, Sunu Rufa'i Sani Hanga. Kuma ga mu ga ka, mu da ku shege ka fasa. Duk wanda ya ce kule, mun ce mace. Yau dai Kano ta Abbaci, gobe Kano ta Abbaci, jibi Kano ta Abbaci. Ga mu ga ku, mu da ku. Allah ya tsina uwar wanda ya fasa wannan abin.